Kakanin labaran duniya. Za mu cewa rundunar sojin Najeriya za ta aiki da dakarun ta sama da 5,000 zuwa yankunan da 'yan bindiga da barayin shanu suka addaba. Tazarar hare-haren 'yan tawaye a gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta haddasa mummunar zanga-zanga a yankin. A yayin da jagororin ƙasashen duniya suke tattauna zaman lafiyar Ukraine a ƙasar Switzerland, shugaba Volodymyr Zelensky ya ce zai gabatar da shirin samar da zaman lafiya ga Rasha da zarar ya samu amincewar taron. Sai a gyara zama don jin cikakkun labaran. Rundunar sojin Najeriya ta ce za ta tura dakaru 5,937 da ta yaya cibiyar horar da kuratan sojoji zuwa wuraren da ake fama da matsalar tsaro don yaƙi da 'yan bindiga da barayin shanu. Babban hafsan sojin ƙasa na ƙasar, Laftana Janar Taoreed Lagbaja, ne ya bayyana haka a wajen bikin yaye kuratan sojojin a Zaria ta jihar Kaduna. Lagbaja ya ce kammala horar da waɗannan kurata da suka yi za su watan horo da waɗannan kurata suka yi zai kasance maslaha ga matsalar tsaron da ƙasar ke fama da ita. Yayin da zaman tankiya ke ƙara kamari tsakanin ƙasashen biyu, Nijar ta zargi Benin da bawa dakarun Faransa mafaka a cikin ƙasar. Kazalika ta zargi Faransa da horar da 'yan ta'adda a Benin domin ci gaba da kai mata hare-hare cikin ƙasar ta. Wutar rikici tsakanin ƙasashen biyu na yammacin Afirka ta ci gaba da ruruwa ne tun bayan da shugaban Benin Patrice Talon ya ɗauki matakan hana fitar da man Nijar ta ruwan ƙasar, wadda tuni ake ganin matakin a matsayin ramuwar gayya ga kin amincewa da Nijar ɗin ta yi da buɗe kan iyakarsu bayan takunkuman ECOWAS. Rahotanni daga Ghana na cewa al'ummar ƙasar waɗanda tuni suka shiga fama da matsalar yawan ɗauke wutar lantarki sun sake shiga garari tun bayan da hukumar rarraba wutar lantarki a ƙasar ta sanar da ƙarin katsewar wutar har tsawon makonni masu zuwa, lamarin da ya sa suke nema wa kansu mafita. Ɗauke-ɗauken wutar lantarki, wanda ake kira Dumsor da yaren Akan na ƙasar Ghana, ya haddasa koma baya a harkokin kasuwanci, wanda tuni ya shiga mawuyacin hali sakamakon matsin tattalin arzikin da ƙasar ta shiga. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. Hukumomi a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun tabbatar da mutuwar aƙalla mutum bakwai sakamakon wata tarzoma da ta ɓarke a gabashin ƙasar a jiya Asabar. Dama dai tun da safiyar Asabar ɗin ne dai al'ummar yankin arewacin lardin Kivu suka fantsama kan tituna don nuna adawarsu da karuwar mace-mace sakamakon hare-haren da ake zargin 'yan ta'adda ne ke yi. Ana zargin ƙungiyar 'yan tawayen ADF da ke da alaka da ƙungiyar IS da kashe mutane fiye da 40 a yankin a Larabar da ta gabata. To sai dai tuni ƙungiyar ta ɗauki alhakin harin. Akalla dakarun sojin Somaliya shida ne suka rasa rayukansu, ciki har da kanar guda, bayan tashin wani bam da mayaƙan Al-Shabab suka dasa a yayin da ayarin motocin sojin ke wucewa a kudancin ƙasar. Fashewar bam ɗin da ya faru ne a lokacin da sojojin ke gudanar da wani aikin sintiri a kusa da garin Gofgadud mai tazarar kilomita 30 daga birnin Baidoa a kudu maso yammacin ƙasar. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A inda shugabannin ƙasashen duniya suka taru a ƙasar Switzerland don halartar taron zaman lafiyar Ukraine daga ranar Asabar, shugaba Volodymyr Zelensky ya bayyana fatan samun amincewarsu akan wani tayin kawo ƙarshen yaƙi wanda zai gabatar a Rasha. Sama da shekaru 2 da mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, shugabannin ƙasashen da ƙasashe da manyan jami'ai daga sama da ƙasashe 90 sun taru a Switzerland don wani taro na yini 2 da zummar samar da wani shirin kawo ƙarshen yaƙi mafi muni da Turai ta taɓa fuskanta tun bayan yaƙin duniya na biyu. Akasarinsu sun bayyana goyon bayansu ga Ukraine, a yayin da wasu suka caccaki rashin sanya Rasha a cikin wannan taro, suna mai kashedin cewa Ukraine za ta buƙaci haƙuri da sadaukarwa kan wasu lamura idan har tana so ta kawo ƙarshen wannan yaƙi. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta takwas ne suka mutu sakamakon wata fashewa a kudancin zirin Gaza a jiya Asabar. A yayin da ganau suka ce ana ta gwabza fada a cikin unguwanni tsakanin sojin Isra'ila da mayaƙan Hamas.
Ta ce waɗannan soji sun gamu da ajalinsu ne a lokacin da mota mai silke samfurin Namir da suke ciki ta yi bindiga a yayin da take tafiya kusa da birnin Rafa inda ake ba ta kashin. Kakakin sojin Isra'ila Daniel Hagari ya bayyana a wani jawabi ta kafar talabijin cewa fashewar ta auku ne sakamakon wani abu mai fashewar da aka dasa a yankin ko kuma harbi da makami mai linzami. Ƙasashen Faransa da Jamus da Birtaniya sun yi Allah wadai da matakin da Iran ta ɗauka na baya-bayan nan na game da shirinta na makamin nukiliya. Wannan dai na zuwa ne bayan da hukumar da ke sa ido kan makaman kare dangi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Iran na faɗaɗa ƙarfinta na makamin nukiliya.